Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan Ruwa, kashi na 13. Ashirin ya ce, "Sunana Ashirin Jafar, ɗan gidan mijin babarta." Sadiq ya taka mishi har mota yana godiya. "Na gode sosai, Allah ya bar zumunci." Ashirin ya ce, "Haba, babu komai. Ina baka haƙuri akan abin da ya faru a waccan ranar. Ban san yadda abin yake ba ne." Sadiq ya ce, "Babu komai." Sake musayan lambobin waya, sannan ya juya ya koma ciki. Kallo ɗaya wa Salma, ya miƙe nufi matakalar bene. Mamsi ta ce, "Salma, tashi ki bi mijinki, za a kawo muku karin kumallo har ɗaki, kuma ko kallon banza ya miki sanar da ni. Kai kuma ka shirya ku je kai ta wajen mahaifanta. Daga nan ku wuce gidan da mahaifiyarta take a aure." Sadiq ya jinjina kai ya ce, "To Mamsi," kafin ya haura saman bene. Salma ta miƙe tafi bayan shi, tana shiga ɗakin ta tarar da shi zaune akan kujera, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana kaɗawa. Sai daga gabanta ya bata ras. Duk tana tare da haushin abubuwan da ya mata, amma sai ta take shi ta hango ita wanda ta yi mishi. Ta buɗe baki ta ce, "Ya Sadiq, ina mai baka haƙuri, ka yafe min abubuwan da na yi maka." Ya ɗago idanu tare da mata kallon raini. Tsawa ce ta biyo baya da kuma maganar da ya mata da ƙarfi ƙarfi. "Ki tsuke baki ki min shiru. Har kika iya fita kika bar gidan nan ba tare da izini na ba, ina matsayin mijinki, amma kika sa kafa kika fita ba tare da na baki izini ba, tunda kika saba wa kanki yanda yake so, tunda ban isa da ke ba." Salma ta yi baya da sauri tana zubar da hawaye. Tsawa ya mata da ta zanar da ita. Maganar da yake mata da ƙarfi ya firgitar da ita. Abin ya haɗe mata 10 da 20. Mai aiki ta yi knocking tare da musu sallama, sannan ta shiga ta ajiye musu karin kumallo, ta juya ta fita. Sadiq ya haɗa kofi, ya zauna akan sofa yana kaɗa ƙafafu. Ta zuba ta kai mishi, yi mata ɓaran makauniya, tana zubar da hawaye ta koma gefe tana tura abinci, ba tare da yana mata daɗi ba. Ya miƙe ya shiga ban ɗaki, bayan shuɗewar lokaci ya fito, yana ɗaure da tawul. Ba tare da ya kalli inda take ba, ko ya nuna da ita yake magana ba, ya ce, "Ke, ina da abin yi, kada ki ɓata min lokaci." Jiki a sanye ta shiga ban ɗaki, tana fitowa ta tarar baya cikin ɗakin. Ta shirya cikin abaya brown, ta rufe fuskar ta da niqab ta fita. Ta hango shi zaune a falon sama, yana sanye da yadi coffee brown, ɗinkin kaftan, ya murza hular dara. Ya sha kyau, yana zuba ƙamshi mai sanyi. Yana ganin ta ya miƙe yi gaba. Ta bi bayan shi, sai da suka yi wa Mamsi sallama sannan suka fita. Yana fakin gefen gidansu, ta ɓalle murfin motar ta fito. Sai kuma ta yi tiris ta kasa ƙarasawa. Tsoro fal aranta na abin da zai je ya dawo idan ta taka kafarta a cikin gidan. Sadiq ya fito haɗi da zagayawa, ya gaba ta bayan shi. Tunda suka doshi gidan, gaban ta yake yankewa yana faɗuwa, kamar wacce take tsoron wani abu, haka ta kutsa kai cikin gidan jikinta babu ƙwari. Suka tarar da Abba zaune akan tabarma, yana jan carbi. Abba ya ware idanu yana kira, "Salma, ke ce? Alhamdulillah, Allah shine abin godiya." Ta durƙusa a gabansa ta ce, "Abba, ya haƙuri ka yafe min." Abba ya kama ta, ya tayar da ita ya zaunar da ita a kusa da shi ya ce, "Salma, ni ne ya kamata in baki haƙuri. Dukkanin abin da kika yi kin yi ne saboda ni, domin ki ceci rayuwata. Amma duk da haka na kore ki. Bayan tafiya ki na yi nadama sosai. Mun nemi ki lungu da saƙo na garin nan. Salma, ki yafe min." Salma ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ce mai laifi Abba, ka yafe min." Salma, na yafe miki, ni ma ki yafe min. Salma ta ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Suka amsa da amin. "Ina kika je, Salma?" Abba ya tambaya, tunda shi har lokacin bai san ta haɗu da ummarta ba. Ta kwashe dukkanin abin da ya faru bayan fitarta, ta sanar da shi, ta ɗora da faɗin, "Duk tsawon kwanakin nan ina tare da Ummi a gidan da ta yi aure." Abba ya jinjina kai yana murmushi ya ce, "Allah shine abin godiya da kika kasance a hannu na gari. Salma, da tsayin wannan shekaran na tsaya a garin nan ne saboda ina son ki yi karatu, ki yi rayuwa mai inganci. Ina son ki yi karatu mai zurfi, ki karanci likitanci. Yanzu kuma ragamar rayuwarki ta koma kan mijinki, wanda nake da tabbacin akan zai kula da ke. Don haka zan koma garin in ida rayuwata a cikin dangina, a mahaifata, inda iyayena da kakannina suka rayu." Salma ta fashe da kuka tana girgiza kai. Da shi ta yi sabo, tausayi yake bata. Ba ta son ya rayu nesa da ita, tana buƙatar sa a kusa da ita. Abba ya dafa ta ce, "Kada ki roƙe ni, ba zan zauna ba. Gobe idan Allah ya kai mu zan kama hanya. Ki bi mijinki sau da ƙafa, ki yi mishi biyayya. Allah ya muku albarka. Allah ya albarkaci rayuwar aurenku. Ya ba ku zuri'a ɗaya ba." A tare suka ce amin. Salma ta fito daga gidan tana share hawaye, ta rasa dalilin da ya saka ta ji gabanta yana faɗuwa. Tana ji kamar wani abin zai faru. Tana son ta hana shi tafiya amma ta gagara. Ba ta son ta cika gardama da shi akan abin da ya fita gaskiya a kansa. Ta buɗe ɓangaren mai zaman banza ta shiga, Sadiq ya zauna a mazaunin direba tare da tada motar. Ga ta a kusa da shi kuma ya san ta san gidan tunda har rayuwa ta yi a ciki, amma maimakon ya tambaye ta sai ya gwammace ya kira Ashirin yana tambayar sa adireshin. Ina tsayar da mota a haraban gidan ya fita ta shige ciki, ya biyo bayan ta da yake takun ba ɗaya ba ya taddo ta suka jera. Ummi ce a zaune a falo tare da Zahra da Fatima suka zauna.
Ya gaida Ummi, ta amsa da fara'arta. Ta ce, "Kai, amma na ji daɗin ganin ku. Allah ya albarka. Kun yi sa Alhaji yana gida. Bari in yi mishi magana ku gaisa." Ta miƙe zuwa ɓangaren Alhaji Jafar. Jim kaɗan suka dawo a tare suka gaisa, yana jin Sadiq da hira, yana mishi tambayoyi akan rayuwa. Masu aiki suka cika gabansu da kayan taɓawa. Ummi ta dubi 'yan biyun da ta ce, "Fatima, Zara, ku je da Salma ku taya ta ta haɗa kayanta." Da haka suka miƙe suka haura sama, suka taya Salma kwashe kayanta daga closet suka zuba a luggage. Masu aiki suka janyo su suka sako da su ƙasa zuwa harabar gidan inda motar Sadiq take. Fatima da Zara suka rako su har bakin mota. Fatima ta ce, "Na rasa abin da zan ce maka, kunya abin da ya faru nake yi. Ka yi haƙuri akan abin da ya faru a wancan lokacin, ba mu sani ba ne. Idan da na sani zan yi kamar Zara ne, in janyo ta in tura ta gabanka, ina faɗin wow, kun dace. Allah ya bata zaman lafiya." A tare suka yi dariya, Zara ta tura Salma a kusa da shi. Fatima ta ce, "Cheers, hoto zan ɗauke ku. Ku murmusa." Sadiq ya janyo Salma ya rungume abinsa, Fatima ta ɗauke su hotuna. Babu ƙarya hotunan sun yi kyau sosai. Zara ta ce, "Za mu tura maka hotunan ta WhatsApp. Ni ma sai dai in ce ka yi haƙuri, ashe yayanmu ne ba mu sani ba." Sadiq ya ce, "Ya wuce, yaushe za ku je siyayya?" Fatima ta yi jim sannan ta ce, "Mako mai zuwa idan Ummi ta ba mu." Sadiq ya jinjina kai ya ce, "To, shikenan. Bari ba da kuɗin da za su yi jan baki da hoda da barbaɗa kumatu." A tare suka yi dariya. Ya miƙa mata wayarsa ta saka account number ɗinta, ya yi mata transfer. Ta ware idanu ta nuna wa Zara. A tare suka yi murmushi. Fatima ta ce, "Mun gode sosai." Zara ta karɓi zancen tare da mishi ɗauraya da addu'a ta ce, "Allah ya ƙara buɗe. Sai Salma ki taya mu godiya." Salma ta yi murmushi kawai, Fatima ta buɗe mata motar ta shiga. Sadiq ya ɗaga masa hannu. "Bye, sai kun kawo mana ziyara." Ya danna motar waje yana janta a natse. Salma ta ce, "Ina godiya, ina kuma ban haƙuri. Ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka, ba zan sake ba." Yi banza da ita ya ƙyale. Ta ce, "Ya Sade, please mana. Ni ma fa ka yi min laifin nan amma na kau da kai daga naka nake ganin wanda na yi maka." Kamar wancan lokacin yanzu ma bai tanka mata ba, ta fashe da kuka. Yi kamar bai san tana yi ba. Tana share hawaye wasu sababbi suna zubowa. Ta ce, "Tunda ba za ka kula ni ba ka sauke ni in koma gidanmu." Gani ta ya gangara da motar gefen titi. Ya daka mata tsawa ya ce, "Ki fita ki koma can ɗin, waye damu?" Da murya kuka ta ce, "Babu inda zan je tunda kora ta kake yi. Ai motar mijina ce. Sai dai kai ka fita daga mota amma ni ba zan fita ba. Tunda ta mijina ce." Ba tare da kalle ta ba ya ci gaba da tuƙi. Kai tsaye ya wuce gidansu. Yana fakin ya janyo tishu yana goge mata hawaye. Ya ce, "Kukan ya isa haka 'yan mata na. Kada Mamsi ta gani ki janyo min faɗa." Ta fuske fuskarta. Lura da yana lallaɓa ta ne saboda tsoron faɗan Mamsi. Ta ɓalle murfin motar ta fita. Ta janyo niƙab ta rufe fuskarta. Sannan ta shiga falon. Ta ce, "Barka da hutawa Mamsi." Daga haka ta wuce sama. Babu jimawa ya shigo, ya zauna. Suka yi magana da Mamsi sannan ya haura sama. Wuni suka yi tana bin shi tana ba shi haƙuri amma ya banza da ita. Da daddare na kwance akan gado, ta nufi gadon gabanta yana dukan uku uku. Ta haye saman gadon ta murgina kusa da shi, ta faɗa jikinsa ta yi lamo. Ya buɗe idanu tare da ture ta, ya ja bargo da filo ya sauka daga gadon ya kwanta akan doguwar kujera. Ta fashe da kuka. Ya miƙe zaune ya buɗe bedside drawer ya fito ear plug ya saka a kunnuwansa ya koma ya kwanta. Sai da ta raba dare tana kuka sannan ta samu bacci ya awon gaba da ita. Tana bacci ya wanka ya shirya ya yi breakfast. Hakan ne ya ji gabansa yana faɗuwa. Ya juya yana kallon ta a hankali ya ce, "Salma, Salamatu, Salmata mai kyau a yanayin bacci." Salma ta motsi tare da ɓata fuska ya juya ya fice. Ya tsaya ofishinsa a gaban katangar gilashi ya zira hannuwansa aljihun wando yana ganin abubuwan da ke faruwa a harabar asibitin. Yana mamakin faɗuwar da gabansa ya tsananta yi tun daga wayewar garin yau. A hankali ta buɗe idanunta tana bin ɗakin da kallo, babu shi babu alamarsa, ji ta ranta ya ɓaci. Ita ma laifi ne an yi mata, amma saboda a zauna lafiya ta mance da ita laifin da ya mata. Tana ba shi haƙuri akan laifin da ta yi mishi. Amma maimakon ya haƙura a yafi juna, tunda kowannensu da laifi a ƙugunsa. Amma sai ya zaɓi ya rinƙa share ta yana nuna kamar ita ce kaɗai mai laifin. Miƙewa ta ta duro daga saman gadon ta wuce ban ɗaki. Ta jima sannan ta fito tana ɗaure da tawul daidai ƙugu. Ta kimtsa kanta ta shirya cikin riga da zani na atamfa. Ta fito ranta a matuƙar ɓace akan abin da ya yi mata. Aka ce laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani. Amma ita ta zaɓi ta take laifinsa ta hango nata laifin. Amma shi ne yake mata haka? Samun gari har da wuce gona da iri. Tana gyaran ɗakin tana mita har ta gama ta wuce lambun gidan. Ta yi tsaye tana kallon furanni ranta a jagule. Abin ya tokare mata wuya ta fasa ihu. A daidai wannan lokacin ne Saudat ta bayyana a gabanta. Ba tare ta ga ta inda ta bullo ba, sai dai ganin ta ta yi tsilim kamar aljana.
Tsoro ya kama da ta yi waye da sauri, maimakon ta yi addu'a sai ta fasa ihu. Baki ɗaya jikinta ya ɗauki rawa. Saudat ta bushe da dariya sannan ta murtuke fuska. Daga dara take faɗin, "Kamar yadda na rasa Dr. Sadiq, ki ma sai dai kiraye da shi a mahaukaciya mara kan gado." Ta zaro idanu yayin da gabanta ya yanke ya faɗi jin farcin da ta yi mata. Ta nuna Saudat, sai dai ita ɗaya ce take ganin ta. Saudat ta ɗaga wani dogon abu ta kwaɗa mata akai. Salma ta fasa ihu ta zube a ƙasa a sume. Sadiq yana daga tsayen ya ji ƙarar wayarsa, alamar text message ya shigo. Ya buɗe saƙon da aka turo mishi da baƙuwar namba ne. "Dr. Sadiq, haka bani tausayi, amma dariya zan yi. Yadda na rasa ka, yadda na kwaɗaita da kasancewa tare da kai, haka ita ma Salma sai dai ta haƙura da kai. Za ka rayu da ita, amma ba za ka ji daɗin zaman ba ko kaɗan. Tana can a halin hauka. Ta koma mahaukaciya tuburan tana bin santa da layukan kasuwanni. Maganin ta yana tare da ni kuma ba za ka sake gani na ba. Daga mai son ka, Saudat." Ya rikice, hankalinsa ya tashi, ya tsori makullin motarsa ya fice da gudu. Gudu yake sosai da motar, ikon Allah ne ya kai shi gida lafiya. Wani yake dannawa babu ƙaƙƙautawa. Ganin ba za a buɗe mishi gate ba, ya fito daga mota ko kulle ta bai ba, ya ƙarasa ƙofar da ke gefen gate, yana bugun ƙofar babu ƙaƙƙautawa kamar zai balle ta. Hankali a tashi mai gadi ya buɗe ƙofar. Sadiq ya bangaje shi shige ciki. Ya ɗauka wani abin tsoro ne ya biyo shi. Sai da ya duba ya ga babu wata barazana, sannan ya yadda babu wani abin da ya biyo shi. Ya kira ɗaya daga cikin security na gidan, ya shiga wa mai gidan nasu da mota, wacce ya ba mu kullum a jiki. Sadiq ya shiga falo yana kiran sunanta, "Salma, Salma, Salma!" Ya tiras a tsakiyar falon yana kallon Salma da ke faman tsalle-tsalle kamar ƙaramar yarinya. Mumsi da Rumani suna tsaye sun yi cirko-cirko suna kallonta. Durƙushewa ya fashe da kuka. Da ƙarfi yake kiran sunanta, "Salma! Salma, me ya same ki?" Salma ta yi bayar da sauri tana zaro idanu. Ta saki baki tana kallon shi daga sama har ƙasa. Ta tsayar da idanunta akan gaban wandonsa, sai kuma ta ɓuya a bayan Mumsi. Tana leƙen shi tana nuna gaban wandon shi, daidai satin bel ɗin da yake sanye da shi. Tana turo baki tana tuna dukan da ya mata. Sadiq ya ware idanu don ba wannan fahimta yi wa abin da take nufi ba. Ya yi mata ɗauka ne daban. Salma ta turo baki ta ce, "Mumsi." Sadiq ya daka mata tsawa. Mumsi ta ce, "Ke me haka za ki mata tsawa? Ba ka ganin halin da take ciki?" Ya dafe kai kawai na jiran ta yi masa kwaɓa. Salma ta turo baki ta ce, "Mumsi." Jiyi ta ce, "Ba shi da kirki, kullum sai ya yi min tsawa, ko gajiya baya yi da zare min idanuwansa kamar mangwaro. Yana min mugun kallo. Na tsane shi, mugu ne. Ya saka abincin da ke ƙugunsa ya dake ni." Sadiq ya ƙasa da kansa yayin da take ɗaga rigarta tana nuna musu shatin belt da ke a kafaɗarta da bayanta. Ya samu kansa da daka mata tsawa ta ɓuya bayan Mumsi. Sai kuma ta turo kanta tana leƙen shi, ta turo baki ta ce, "Mumsi, kin gani ko? Na gaya miki mugu ne. Ya ta min tsawa da muryarsa kamar injin markaɗen gidan Goggo Marka ko na gidan Babu Zainu." Zai mata magana tsawon Mumsi ta tsawatar. "Kai Sadiq, ba na son shirme. Ba ka ganin halin da take ciki ne kake faman buga mata tsawa?" Ta juya inda Rumana take ta ce, "Rumana, ki je da ita sama." Rumana ta kama hannun Salma suka haura sama. Suna tafiya tana harɗewa da doguwar rigar da ke jikinta, tana tafiya wata iri. Sadiq ya zube akan kujera ya ce, "Mumsi, me ya faru da ita?" Mumsi ta rauka uban tagumi ta ce, "Muna zaune a falo muka ji ihunta daga lambu. Muna zuwa muka tarar da ita a yashi a ƙasa a sume. Bayan an zuba mata ruwa ta buɗe idanu, tun daga nan take abu kamar ƙaramar yarinya. Ina fargaba kada a ce kwakwalwarta ce ta samu damuwa." Sadiq ya dafe kansa yayin da zufa take karyo mashi, ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aklifni khairan minha." Suka yi jugum-jugum yayin da tunanin Mamsi ya manta da zancen shatin bel, kamar ta san abin da yake kitsawa ta goya hannu a ƙirji, tana jifan shi da kallon tuhuma ta ce, "Ashe dama dukan da kake ba mu da labari? Ashe da hakurin da yarinyar nan take yi da kai ba gani ba? Gashi da idanuna na ga shatin bel a jikinta." Yi ƙasa da kai na so saki ya ce, "Mamsi, mu kuma maganan nan. Zan yi miki bayani a nan gaba. Yanzu mu mayar da hankali akan halin da take ciki." Mamsi ta jinjina kai ta ce, "To shikenan. Amma daga yau kada in ƙara ganin ka da wando mai belt a gidan nan, tunda tsoron shi take yi." "Mamsi, ya zami?" ya tambaye ta. Fuskar sa ɗauke da tsantsar damuwa da kiɗima da halin da Salma take ciki. Yana da damar fushin da ya tsira a kanta, bayan shi ma yana laifin. Sai ya abin da ake kira laifi tudu ne, ya take laifinsa ya hango laifinta. Mamsi ta muskuta ta ce, "Asibiti za mu kai ta, a duba ta mu san abin da yake damunta." "Abba da Ummi fa?" Sadiq ya ƙara tambaya. Mamsi ta yi jin sannan ta ce, "Kada ka yi magana da su, ka bari mu ga abin da hali zai yi tukunna." Daga haka suka ajiye magana akan kai ta asibiti. Sannan kuma su bar iyayenta sai an ga yadda hali ya yi tukunna. Sadiq ya lura da yadda take tafiya, ya ɗauki waya ya kira. Duk da baya fatan ta daɗe a wannan halin, amma gware nema mata mafitar da za ta ji daɗin tafiya. Duk inda Saudat ta ɓuya sai ya binciko ta, ta warware kullun tsiyar da ta yi akan matarsa Salma.
Salamu alaikum, abokina, ya kasuwa? Kaya nake so, biri da wando na mata. Na gayo masu tsada da kyau. Seti uku nake so. To shikenan, zan tura maka size ɗin da nake so. Amma yanzu nake son su. To shikenan, sai na ji ka. Ka turo min lissafin kuɗin da kuma account number. Ya tsinke kiran yana faɗin, na lura da tana harɗewa da rigar ne. Kuma a halin da take ciki za ta iya kowane irin zama a gaban kowa ba tare da ta damu ba. Bari yi mana booking ganin likita. Sai da kayan suka iso ya jera su a closet, sannan ya wuce ɗakin Mamsi. Inda ya samu Salma ta ci Indomie ta ɓata rigar da ke jikinta, ta yi wani irin zama. Ya ce, "Mamsi, kayan sun iso, har na jera su a closet." Mamsi ta jinjina kai kafin ta maida dubanta akan Salma ta ce, "Salma, tashi ku je yi miki wanka." Salma ta turo baki ta ce, "Ban so, mugu ne, yana min tsawa." Su riƙe durfafin inda take, ganin haka ta zunduma da gudu bayan Mamsi. Tana rufe hannuwa tare da turo baki tana faɗin, "Ban so, namiji ne, ba na so, namiji ne, ba na so, namiji ne." Sadiq da kai ya ce, "Me haka kike ta min ihu?" Salma ta harare shi ta ce, "Ban so, mugu ne, kuma idan na ci to ne ƙarfi zara ma dukan da kai min. In rufe gidan in yi maka dukan sakwara." Sai dai murmusa yana jinjina wutarta. Da kire ya samu ta yadda ya kama hannunta ya ja ta zuwa ɗakin shi. Ta fara fusge-fusge, ya daka mata tsawa ta yi shiru. Tana turo baki ta ce, "Mugu mai baƙin hali." Sadiq ya girgiza kai ya wuce da ita ban ɗaki. Yi wanka, to sai ta ya kama shi. Ya gama ya fito da ita yana busan mata da gashi. Tana bucewa tana taɓa taɓan abubuwa yana amshewa. Ya goge mata fuska da powder, ya saka mata kaya waɗanda suka kasance biri da wando. Rigar ta ciki mai maɓalli ce daga sama har ƙasa, ya saka mata kafaɗar ɓangare ɗaya. Tana turo baki tana magana ƙasa-ƙasa, ya shirce mata gashi. Ya raba shi gida biyu, ya saka wa kowane ɓangare ribbon. Ta yi kyau sosai, ya durƙusa yana saka mata safa da takalma sneakers. Tana gocewa, sai da ya mata tsawa sannan ta tsaya. Ta turo baki ta ce, "Mugu kawai," da muryarsa kamar ƙarar injin tsohuwar mota. Murmusa ya kama hannunta ya zauna da ita akan katifar da ke lallaɓe da zanin gado. Ya zuba mata teddy bears tana wasa da su tana dariya. Ya zuba mata idanu. Ta turo baki ta ce, "Mugu, dai na kallo na, ko kuma tsokane waɗannan idanun da kake zarewa kana tsorata ni." Ta miƙe zuwa ɗakin Mamsi ya bi bayanta. Yana zama ta turo baki ta ce, "Mugu, yana min wanka yana kallo na." Sadiq ya miƙe da sauri ya fice har yana tuntuɓe. Mamsi ta kawar da kai. Rumana ta rufe baki tana danne dariyar da ke neman kubce mata. Gani yadda Sadiq ya fice da sauri har yana tuntuɓe saura kaɗan ya kifa. Mamsi ta ce, "Salma, tashi ki bi shi." Salma ta turo baki sannan ta miƙe ta fita. Wani rana yana tare da ita. Da kanshi ya ciyar da ita abincin rana da na dare. Yana sallah ta zuba mishi idanu kamar wacce take nazari. Yana shafa addu'a ya kwantar da ita akan katifa yana karanta mata labarin barkwanci. Ta yi ƙuri da idanu tana kallon shi. Ta turo baki ta ce, "Mugu. Kuma na fasa auren da kai." Ya dafe kai ya ce, "Haba Salma, ki daina ce min mugu, suna na Abubakar Sadiq, mijin Salma." Ta girgiza kai ta ce, "O'o, sunan ka mugu mai mugunta. Kuma wannan auren ya mutu, na fasa auren, ba na takarda na." Ya riƙe haɓa yana kallon ta ya ce, "Ni fa ina ƙirgawa, yau auren nan kin kashe shi ya fi sau uku. Me yake faruwa? Ni ban gane ba." Ta yi ƙuri tana kallon shi sai kuma ta ce, "Ina jin auren ne bai ɗaure ba sosai. Gobe sai mu je mu hutu mu faɗa wa ya ƙara ɗaure shi sosai sai ya daina mutuwa." Sai da ya dara ya ce, "Kina kallon comedy?" Salma ta yi shiru tana kallon shi, ya ɗauko comedy a waya sai ya kunna mata. Ya koma gefe yana kallon yadda take dariya, har bacci ya awon gaba da ita. Ya ɗauke wayar haɗi da gyara mata kwanciya, ya zare kayan da ke jikinsa, ya ɗora tawul ya wuce ban ɗaki, ya saka wa kan shawa. Ya dafe gilashin wajen ya yi zuru. Ya jima sannan ya fito ya kwanta ɗaya ɓangaren tare da jinyo da jikinsa ta yi lamu. Sun yawo da Salma asibitoci da yawa a nan gida Najeriya da ƙasashen waje, amma a kowane asibiti abu ɗaya ake maimaita musu. Shine babu abin da ya samu ƙwaƙwalwarta, lafiya ƙalau ƙwaƙwalwarta take. A ranar da suka dawo daga ƙasar waje, Mamsi ta samu Sadiq da magana akan sanar da iyayen Salma halin da ake ciki. Sadiq ya kamata iyayen yarinyar nan su san halin da ake ciki. Ta sanar da shi. Sadiq ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, zan kira Ummi, idan ya so jibi sai in aika direban Mahuta ya taho da Abba." Mamsi da gida kai cike da gamsuwa ta ce, "Hakan yayi. Amma ka bari zan kira mahaifiyarta ta da kaina. Duk da ma kamata ya aje har gida a faɗa mata. Amma halin da Salma take ciki ne ba zai yi mai ta zirga-zirga ba." Washe gari da safe baki ɗayansa suna falo har da Rumana. Salma ta yi rashe rashe a gefen kafet tana wasa da teddy bear. Biri da wando ne a jikinta, an sakar mata kafaɗa ɗaya. Rigar ta ƙasa mai dogon wuya ce, an raba mata gashin ta gida biyu, an saka ribbon a kowane ɓangare.
Ummi ta sallama ta shigo tare da Fatima da Zara. Ashirin yana bayan su. Salma tana ganin Ummi ta miƙe da saurinta. Da zumma ta ƙarasa inda Mamsi take. Ta turo baki tana nuna inda Ummi take, tana faɗin: "Kin ga waccan mata? Ki kore ta daga gidanki, muguwa ce, mai son zuciya, mai fuska biyu. Saboda ita 'yan fashi suka yi mishi ta'addanci, amma ta tilasta mishi ya sake ta dole. Ta watsar da ni ta tafi, bata ƙara waiwayen mu ba. Ba na son ta, ki kore ta daga gidanki, batuli ce." Rumana ta girgiza kai. Idan ba yanayi na rasa hayyaci ba, dukkan wani mai hankali ba zai iya furta wannan kalma akan uwa ba. Hankali yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, amma sai ga wasu mutane a wannan zamanin da muke suna wasa da shi. Gware ita Salma samma aka yi mata ta haukace, amma wasu mutanen namu a yau da kansu suke sayan tikitin haukata kansu da kansu ta hanyar shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi masu gusar da hankali. Sai ga mutum mai nutsuwa da hankali amma ya koma mahaukaci tuburan, ko kuma bambancinsa da mai haukan kaɗan ne. Ina amfanin ba dabare? Abu ne mai sauƙi wanda yake a halin maye ya fesar da kalmomin da suka fi waɗannan muni akan mutum mai muhimmanci a gare shi, be it mata, uwa, uba, sarki, ɗa da sauransu. Salma ta dage sai faɗin muguwa take yi. Sadiq ya daka mata tsawa yana zaro idanu ya ce, "Ki min shiru a nan, ko in gaura miki marin da sai ki rasa inda kanki yake. Ba ki gane wace ce ba ne da zaki faɗa mata waɗannan maganganun?" Ta turo baki ta ce, "Saboda kana mugu shi saka kake shigan mata, mugaye biyu kawai." Fatima da Zara suka fashe da kuka mai tsuma rai na tausayin halin da yayarsu take ciki. Salma ta dube su cike da mamaki, sai kuma ta mai da idanunta akan Ashraf. Ta daga mishi hannu ta ce, "Sanni mai kirki." Ta miƙa hannu tana ƙoƙarin taɓa gemunsa. Sadiq ya mata tsawa a karo na biyu. "Ke, me yake yi haka? Wuce ki ban nan gurin." Ya ƙarasa magana daga kausan murya. Salma ta turo baki da tsiwa ta ce, "Ina ruwanka da ni? Kana kishi don ka yana da kyau kuma saurayi na ne? Na fasa auren da kai. Auren ya mutu tunda kai wani irin miji ne mai yi wa matarsa tsawa. Ni ma zan je kasuwa in siyo murya irin taka. In dinga ramawa idan kana min tsawa. Sai dai mu taiwa juna tsawa mu wuni muna yi. A ga waye zai riga wani gajiya." Yamur take fuska ya ce, "Ki dawo nan, ba Ummi haƙuri." Kamar da gaske ta nufi inda Ummi take, sai dai tana zuwa wajenta ta saka hannu a gefen fuskarta. Ta kwalalo idanu ta yi mata gwalo, sannan ta ce, "Muguwa mai fuska biyu. Ki fitan mana daga gidan nan." Ta juya ta haura sama da gudu. Sannan idan ya kama ta sai dan buzunta. Mummy ta ce, "Rumana, ki je wajenta tare da ‘yan biyu." Rumana ta yi wa Fatima da Zara jagora suka haura bene. A ɗakin Mamsi suka same ta tana wasa da teddy bears, tana dariya, hankalinta a kwance. A falo kuwa, Ummi ta share hawayen da suka zubo mata. Mamsi ta ce, "Sai haƙuri." Ummi ta girgiza kai tana faɗin, "Babu komai, Allah ya ba ta lafiya." Suka amsa da amin. Kuka ya ci ƙarfinta, ta rufe fuskarta da mayafi. Tana kuka tana tausayin ɗiyarta ƙwara ɗaya tilo da ta tsinci kanta a wannan yanayin na hauka. Mamsi ta ce, "Ki yi haƙuri, za ta samu sauƙi da yardar Allah. Na yi magana da wani malami, an jima Sadiq zai je ya taho da shi." Ummi ta jinjina kai cike da gamsuwa. "Ni ma zan amso mata rubutu, sannan zan saka a riƙa sauka Alƙur'ani mai girma ana sadaka." Ta ƙarasa magana tana share guntun ƙwallon da ya zubo mata. Tana zaune akan katifa a ɗakinsa tana wasa da teddy bear. Ya dawo daga rakiyarsu. Bata ankara da shigowarsa ba, sai dai ta ji tsawa. Ta yi baya da sauri tana turo baki. Ya zaro mata idanu ya ce, "Ki ashe baki da kunya? Shine kike wa mahaifiyarki rashin kunya? Wato ki mara kunya ko?" Duk ta tsorata amma bakin bai mutu ba, ta turo shi ta ce, "Na ji na yi mata, kuma idan ta dawo sai na je na ba mai gadi ₦5 ya yi mata dukan tsiya, ya karya mata ƙafafu da hannuwa. Kai mugu, ita muguwa, mugaye, ba na son ku." Ya ƙara mata tsawa, ta yi shiru tana turo baki. Ya gama mata faɗa ya shiga ban ɗaki. Ta je wajen TV tana danne danne, ta latso waƙa. Ta haura saman katifa tana rawa tana tsalle tana bin waƙar. Babu shiri ya fito, ko gama wankan bai yi ba, ya tiris yana kallon ta. Suna haɗa idanu ya daka mata tsawa. Ƙarfi da yaji sai ta nemi dalilin da ya saka yi mata tsawa. "Ki baki da lafiya amma shine kika dage kina ta rawa? Waye saka kika taɓa min TV?" Ta tale baki ta ce, "Gidan Mamsi ne, TV ɗin Mamsi ce. Mugu yana janyo min ciwo. Sai dai ka ci kanka, aniyar kowa ta biye shi, ruwa ta kura. A daina min fatan ciwo, lafiya ta garas, sai dai idan kai ne mara lafiya." Bai san lokacin da murmushi ya sabace mishi ba, gani yadda ta yi. Sai kuma ya murtuke fuska ya ce, "Ki ki min shiru." Mamsi ta shigo. Salma tana ganin ta ruga da gudu ta ɓuya a bayanta tana leƙen shi. Ta ce, "Mamsi, wancan mutumin mugu ne, sai tsawa yake min, ko gajiya bai yi da mugunta. Shi kullum sai ya yi wa mutum tsawa. Idan zan ƙirga tsawar da yake min sai ta cika uwar ɗakin ki da falo." Sarki ce, "Ke?" Mamsi ta tsawatar da Sadiq. "Me haka? Saboda kana mata haka ne shi suka ba ta sakewa da kai."
Idan kana jin ta a jiki shine za ta saba da kai, ta daina tsoronka. Ka daina mata tsawa. Daga faruwar abin nan zuwa yanzu ba zan iya ƙirga adadin tsawar da kai mata ba. Garin yi mata uzurin ba ta da lafiya ne shi ya saka take wasu abubuwa. Kowa ya sani idan tana da hankalinta ba za ta yi haka ba. Uwa uwa ce ai, ta juya wajen Salma. Ke kuma Salma ki daina mishi rashin kunya. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taimaka wa marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.